Shirin na daga cikin ƙudurorin gwamnatin tarayya na baiwa matasa ƙwarewa kan aiki a fannin sha'anin fasahar makamashi da ake sabuntawa. An dai tsara wannan shiri ne domin baiwa mahalarta taron ilimi na aikace kan kula da na'urorin da ke amfani da hasken rana, ƙara masu damar samun ayyukan yi, tare da inganta samar da makamashi mai ɗorewa a jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
Connecting ɗin wayoyinka na PV daga panel to controller.
Wakilai daga ma'aikatar ilimi ta tarayya da manajan gudanarwa na Solar Shelters Joseph Adikun da kuma shugaban kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta Gusau Nura Salisu sun bayyana wannan shiri a matsayin wanda ya zo daidai a kan lokaci kuma mai matuƙar tasiri, inda suka yi kira ga waɗanda suka amfana da wannan shiri da su yi amfani da ƙwarewar da suka samu domin dogaro da kai da kuma bayar da gudunmuwa ga ci gaban ƙasa.
Mun gode ga federal government, Ideas Project, TVET da World Bank da sun ka sa wannan program ya zo Zamfara State.
So muna farin ciki ƙwarai da gaske da fara wannan program ɗin, kuma muna fatar wayanda aka ba damar za su yi amfani da wannan damar.
Daga cikin waɗanda suka amfana da shirin dai sun yaba wa gwamnatin tarayya da abokan hulɗarta bisa wannan dama, inda suka ce shirin zai taimaka wajen inganta rayuwarsu.
Miƙa godiyata sosai ga gwamnatin tarayya da ta ƙirƙiro wannan abun tare da haɗin gwiwa da Bankin Duniya da kuma wannan solar shelter. A shugaba na solar shelter Joseph, shi ma muna godiya a gare shi sosai sosai.
Za mu yi iya ƙoƙarin mu, abin da aka koyar da mu, mu mai da shi in reality, mu tabbatar da cewa bai tafi a banza ba.
Mu murna da Allah ya sa muka shiga cikin wannan program. Allah ya saka da alkhairi.
Ana sa ran dai wannan shiri zai taimaka matuƙa wajen samar da ayyukan yi tare da tallafawa ƙudurin gwamnatin tarayya na faɗaɗa samar da makamashi mai tsafta, mai arha kuma abin dogaro a faɗin ƙasar. Bello Sani Maradun, labarun NTA.